الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwa ta da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a yau 19 Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama ta girmamawa na kimantawa, sallama 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddari saduwarmu da ku, ya ba mu aron numfashi a wannan masallaci mai tarin albarka domin ganin fuskokinku wanda da yawa ban taba ganin su ba, ban san su ba. Da fatan za mu yi sauraro na basira da kima, mu kuma ɗauka mu zama cewa mu ambassadors ne. Ya kamata mu sani cewa muna da matsaloli da dama wanda kun sani, na sani. Wani matsalolin mu muka jawo kanmu. Ba ma ajiye kanmu, ba ma tawazu mu ajiye kanmu a inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mu. Ba ma gode wa Allah da ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana, ni'ima irin ta musulunci. Ba ma yadda da arzikin da ya mana komin kankanta su mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ya ce la in shakartum la azidannakum. Haka ne, idan kuka gode za mu ƙara muku. To godiya wa Allah ne ba ma ya mana karanci. Ba mu muka yi dakon addinin musulunci ba. Mun waye gari mun ga kanmu a cikin musulmai. Ba mu koma baya wajen tarihin mata yadda muka wulaƙanta ba. Ba mu san gatan da daraja da kima da musulunci ya yi mana ba, har ya ba mu dama muke aure. Daman nan da ya ba mu ba a ban mu haka kara zube ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera mana kima da daraja yadda ya kamata ya auren a samu ribar auratayyar. Duka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Ba wannan ba, bikin auren ita ce matsala, ko kuma haka kawai kina ganin kamar in an yi biki shine end of discussion din, wannan shine end of capacity kenan, wannan shine ƙarshen rayuwa da ke gani an yi, ke tunanin ki cewa uwa, uba, yan uwanki, yan uwan ango, yan uwan amarya, duk tunanin ya kare akan biki. Idan ba a yi ba irin wannan bikin, to biki bai yi ba. Kafin a yi naki an yi na wasu da suka fi, kuma gaba ma za a yi wanda suka fi wannan. Abin da ake nufi ke da naki bikin da zai zama miki tasirantaccen biki shine bikin da Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yarda da irin wannan bikin, bikin da zai baki tsira daga duniya har kiyama, bikin da zai zame miki linzami zuwa aljanna, bikin da zai kare ki daga sharrin mutum da aljan, yaro kuma ko namiji, bikin da za a sa masa albarka mutum da aljan, bikin da mala'iku za su sa masa albarka. Wannan shine burinki. Amma idan ya koma saɓanin wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, akwai matsala. Cikin matsalolin da muke samu, aure. Allah subhanahu wata'ala shi ya fara ƙulla aure wa Annabi Adam da Nana Hawwa'u. Haka ne, shi ya fara ƙulla wannan auren. Idan babu aure nagartacce, ina bikin? Mun gane? Idan muka fara daga biki, to tabbas mun bar wasu darussa a baya da ba za ki taɓa sanin menene ba ma. Saboda haka zan ɗauko daga waye ya kamata 'ya'yanmu su aura, wace ce macen, waye kuma namijin, me riban auratayyar, kafin a zo kan biki. Haka ne, idan muka ɗauko biki zalla, aka bar kwalitin ɗa namiji, aka bar kwalitin ɗa namiji ko aka bar kwalitin ya mace, tabbas an zubar da darasin. Muna ganewa? Yau gashi nan mun zo mun waye gari 'ya'yanmu suna so su yi auren. Muna ganewa?
Suna son su yi auren. Wasu Allah ya jarabce su da shekaru a gida, wasu Allah Subhanahu Wataala ya jarabce su da mazan da ba a yi bincike a kansu ba, wasu Allah ya jarabce su da rashin ilimi, jahilci a cikin auratayyar. Gashi nan muna fama. Yau idan kuka shiga lungu lungu, sako sako, idan muka fara wayyo Allah da hidiman auratayya, ƴaƴanmu su kowace uwa gabanta na faɗuwa akan yanayi, har kowane uba gabansa na faɗuwa akan yanayi da muka shiga na ƴaƴanmu, matan da muka aurar, mazan da suka auren, kowa complain. To abin da ya kamata mu duba, mu koma baya tukuna mu duba menene asalin matsalar da ya ja mana wannan din. Muna gani wayannan mu ne muka hassada, muka ja wannan masifa da hannayenmu. Muna gane wannan? To yau ina so mu sani cewa hakika Musulunci ya sanya ladduba na aure wanda mutane da yawa sun yi watsi da su, har ma wani lokacin suka wata ana kaman kauce tsarin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muka zamo muna koyi da wasu kaman Yahudawa, at the end of the day muna koyi da Nasara. Wannan ayyuka ne ya kamata mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana rayuwa yadda za ta zama ingantacciyar rayuwa, ba watsatsiyar rayuwa ba. Wannan rayuwa shine idan kika tuna baya da a lokacin, ai macen nan da kike gani yau aka taru a masallacin nan, da ba mu da kima, ba mu da daraja, ba mu da martaba. Da mata, wa ma ya san mace za a bata sadaki? Waye a mace a lokacin da ya san cewa, lokacin jahiliya nake nufi fa, a lokacin jahiliya waye ba gadon matan ake yi ba? Mace na cin gado ne? Ba ta cin gado, ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da martaba. Duk wannan lokacin ba a san mace ba. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam aka turo, aka aiko shi da littafi mai daraja da kima da martaba, Alkur'ani mai girma. Ya zo ya gaya mana darajar Alkur'ani, ya kuma karantar da duniya darajar mace. Haka ne Allah Subhanahu Wata'ala ya faɗa, ya ce ya ayyuhan nas zaki wannan ya kamata a matsayinki na uwa, dan ke ce uwa kenan wanda ke fi kusanci da yara, walau 'ya'ya mata walau 'ya'ya maza. Uwa ita ce malama ta farko, likitan farko, injiniyan farko, muna gane, psychologist ɗin farko wanda take fara ba wa 'ya'yanta ilimi. Yadda kika ɗora su, sai sun fita tukunna ake gane wannan namiji ne, wannan namiji. Amma lokacin da kika haife su, wannan shekarun farkon suna gaban ki, kina ba su wannan ilimin da zaki ba su. Now yaro ya tashi zai aure, in wani bai gaya masa ba saboda baban shi baya gida, a matsayin ki na uwa ke kina nan. Haka ita ma macen a matsayinta na mace tana gida, tana gaban ki, me ya kamata ki? Dole ki zauna ki karantar da ita wayannan abubuwan. Out of the three sai aka ce nutsuwa. A nutsuwa misali, mun ga idan yanzu muka duba, ki je psychiatric hospitals, ki je asibitin mahaukata. In an ce psychiatric hospital, abinda ake nufi asibitin da ake duba ƙwaƙwalwa. Muna da matsaloli na ƙwaƙwalwa da ake kiran shi mental health. Muna ganewa? Mental health problem da muke samu shine zaki zauna a gida, matsalan ƙwaƙwalwa zai dame ki, amma kina ganin kin je asibiti ke mahaukaciya ne. Mun gane? Su psychiatric doctors su ne likitoci masu dealing da ƙwaƙwalwa. Saboda yawanci jahilci irin namu, da rashin sanin ya kamata irin namu, da rashin ilimi ya kamata irin namu, wanda ba mu yarda da bayanan ba, dukkan an ce tana da mental problem, mental illness, sai ki ji kawai an ce ai mahaukaciya ne. Ba haka ba ne. Akwai abubuwa da dama da yake iya causing wannan. To ku je asibiti yau, ku je ku ga wayannan, za ku ga majority masu matsaloli a wannan asibitocin da muke magana mata ne. Mun gane wannan? Mata ne. Saboda me? Na farko, aurarrakin da muke a yau babu nutsuwa a ciki. Za ki ga mata tana zaune tana magana kamar mahaukaciya. Za ki ga gidan duk kamar gidan dabbobi, ai ta faɗa, ta hargowa. Ki ga aure ne, za ki zo ki ga mata tana faɗa, ana kunce mata zani, ana dukanta a titi, ana dukanta, ta zo ta babu abinci. A aurarrakin mu ne mace za ta ɗauki yaro ta sa shi a rijiya. A aurarrakin mu ne mace za ta ba wa yaro guba ya ci, ko ta ba miji guba ya ci. A aurarrakin mu ne mace za ta caka wa miji wuka. A aurarrakin mu ne za ta je wurin boka akan miji. A aurarrakin mu ne za ya zo dan ya sake ki hana ki aure. A aurarrakin mu abubuwa daban. Wannan auren, dan Allah taimako, yayi kama da kalan auren da ayin ya ce litaskunu ilaiha? Akwai nutsuwa wannan aure? Wannan irin aure akwai nutsuwa? Ki fara bincikan kanki ke a matsayin ki na uwa, auren ki yau akwai nutsuwa ciki? Ƴaƴanmu, malamanmu, injiniyoyinmu, duk wanda muke society, first question da ya kamata mu fara tambayan kanmu, auren akwai nutsuwa a ciki? Daga wannan auren ne za mu gane me matsalolin da ya ja irin wannan matsalolin. Akwai nutsuwa a auren? Babu nutsuwa. So kuma an ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma. Allah ya sanya soyayya tsakanin su, at the same time ya sanya rahama. Mun gane wannan rahama nan, ƙauna between them. In akwai ƙauna, that is just it. Abu ne wanda yake da suwa.
Mun gane wannan? Now, a cikin wannan nutsuwa, yaya zaki ki samu nutsuwa? Yaya zaki ki goye ɗanki, ki goye yarki ta samu nutsuwa? Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa duba kullum, because muna tashi, idan aka zo aure, abin da ya dame ki shine dibulan alkaki, ki je kayan ɗaki, a je ana zuwa cin bashi. Wata wallahi yar ne za ta je a yi zina da ita don a bata kayan ɗaki. Wannan auren akwai nutsuwa a ciki? Ke kina ganin auren da zaki saba wa Allah kafin ki zo ki setting record ɗin auren, tabbas kina ganin wannan auren baki ɗebo ruwan dafa kanki ba, ba akwai masifa a wannan auren ba? Akwai masifa ko wannan auren ko babu? To wannan ne ya kamata ki fara tunani: me kuskuren da na yi da akan wa'annan? In za a gyara gaba, a gyara. Me za ki gaya ma ƙawarki, yar uwarki, kanwanki? Me za ki gaya mata don a gyara? Mun gane wannan? Sai soyayya. Shi soyayya tsuntsu ne. Akwai difference between nutsuwa. Nutsuwa, in yi magana nutsuwa, muna magana environment din da shi mijin da zaki aura. Mun gane wannan? Da environment din, mun gane biya idan environmental factors, gidan da zaki zauna, makotanki, everybody da zaki zauna within them, wannan yana baki nutsuwa. Shi yasa ake cewa da Turanci ba, there is difference between home and house. Muna ganewa? Akwai difference between home and house. Home shine wurin nutsuwa, house kawai is for everybody. Gida na kowa ne, mahaukata, yan ƙwaya, yan waye, duka suna gida ne. Amma when somebody is at home, when somebody is at home, to shine wurin nutsuwa. Mun gane bambanci? Shi soyayya, in muka yi maganar soyayya, soyayya ko wani irin bishiya ce wanda idan an shuka ta, tana buƙatan a bata ruwa, tana buƙatan a cire mata ciyawa. Muna ganewa? Tana buƙatan a gyaggyara ta daga dabbobi kar su zo su cinye ta. Muna ganewa? Tana buƙatan a nurturing ɗinta har ta zo ta zama bishiya. Wannan bishiyan ita ce me? Ƙauna. Muna ganewa? Bishiyan nan ita take haifar da abin da ake kira ƙauna. Muna ji kuwa? Bishiyan ita take haifar da ƙauna. Idan ba a gyara ta, idan the moment soyayyar ta tashi, in soyayyar ta tashi, shi yasa ake cewa tsuntsuwa ce. Turawa na cewa beauty is in the eyes of the beholder. Beauty is in the eyes of the beholder. Shi ko abin da yake gabanki shine kyau, shine mai kyanki. Mijinki shine sarkinki, shine gwamnanki. Haka ne? Babu ruwanki da mijin wata. Haka ne? Idan Tinubu zai tsauka yana zuwa kasan waje a jirgin sama, ke wannan miji naki mai keke shine naki, shine shugaban kasanki, domin shine yake baki wurin zama, ya baki ci, ya baki sha, ya fita ki sutura. Yau in bai samu ya kawo ba, ina ruwanki da Tinubu? Eh, akwai ruwanki da shi? To wannan ya kamata ki tsare mutuncinsa da kimarsa da darajarsa. Idan aka baki shi ta wani hanya, akwai matsala. Mun gane? Na gaya muku shine ke haifar da ƙauna. Idan ya haifar da ƙauna, kin ga an gina shi akan kina da nitse, kina nitse. Haka ne? Soyayya is there. An zo yanzu kaunan is there. Yana tuna lokacin da haƙorinki suna nan, lokacin da kika zo kin tsufa, yana tuna abubuwan da kika yi a rayaranta da mutuncinki. An ɗauke ki an kai ki gidan aure a matsayinki na budurwa, yana tuna ana taɗi ana dariya, ga ki tsofa, ce oh, su wacce kenan, kina dariya yana dariya, ya ji ya kwanta ya mutu ma ki ji ba za ki iya aure ba. Muna gane wannan? Now, sannan daga cikin tsari da Musulunci ya bayar da duk wanda yake so ya yi aure, namiji ko mata, akwai tsarurruka da shawarwarin da malamai suka bayar kamar guda uku. Na farko, akwai kyakkyawan zaɓi. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Kyakkyawan zaɓi wa miji ko mata. Ita wannan namiji da shi wannan namiji da muke magana da wannan mata da muke magana, akwai abubuwan da ya kamata mu mai da hankali wajen wannan zaɓi. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana ana auren mace don abubuwa guda nawa? Guda nawa? Ina jin uku, ina jin huɗu. Guda nawa? Guda huɗu. Haka ne ko? Ya kamata ki sani ana auren mace don abubuwa guda. Ya fara jera mana, ya ce ana auren mace don kyanta, ana auren mace don danginta, ana auren mace don dukiyanta, ya ce ana auren mace don iliminta. Sai ya ce ko fazafar bi zati din taribat yadaka. Haka ne? A auren ma'abociya addini, mutum zai kaman ya yi riba, irin riba, mutum zai samu riba. Ba ce ma'abociya ilimi ba, sai ce ma'abociya addini, saboda akwai bambanci tsakanin addini da ilimi.
Mun ɗauki wannan, mun ɗauki wannan. So ashe a zaɓi ba kowai shirin mata kawai ake zuwa a ɗauke ta a matsayinta na mata ba, sai tana da addini. In tana da addini, akwai wa'annan qualities ɗin. Bari za mu zo mu ga wanne ne qualities ɗin. Wannan ita ce matan da Allah subhanahu wataala yake cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Wannan ita ce matar. Wannan ma'abociya addinin ita ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah. Ita wannan salihan mata wanda ta tsayu, muna ga mai kiyayewa a ɓoye. A ɓoye, abin da ake nufi a ɓoye shine bima hafizallah, abin da Allah ya ce kar a yi ba za ta yi ba. Duk abin da ba za ta bi babanta ba, ba za ta tsaya don babanta na wurin ta yi ba, ba za ta tsaya don guardian ɗinta na yi shine za ta yi ba. In ba sa nan ta saba. Idan kina Bauchi ki yi, in ba kya Bauchi, in kina nan daban, in ki je kasuwan ƙauye ki daban, in kina ba irin wannan matar ba. Duk inda take ta san Allah yana nan, tana kuma kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta'budullaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata wa Allah kamar kina ganin sa, idan ba kya ganin sa to shi yana shine. Ita ce wannan salihar matan. Wannan kenan salihar matan. Hijabinta ba za ta sa ba ne dan tana sa Bauchi, yan Bauchi na sa hijabi. Idan ta tafi kudu ta cire, in ta tafi Turai ta cire. Muna ganewa? Idan ta je nan ta yi abu daban, yara mun tura su makaranta su je su yi abu daban, in ta zo gida ta yi abu daban. Muna ganewa? Ta sa kaya a cikin jakanta, tana shan ƙwaya a wurin yan ƙwaya, ta dawo gida ta pretending. Ta gama zinace zinace a rayuwa, ta dawo gida ta je ta samu namiji ta ruɗe shi. Za a yi aurenta, a kai ta asibiti, a je a ɗinke ta, za ta zama 419. Ba irin wannan matan ba. Mun gane wannan? Shi yasa aka ce ma'abociya addini. Ma'abociya addini ita ce mai tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya ce ayi, ayi. In ce Allah ya ce a bari, a bari. Sai aka ce namiji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ard wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, sai ya ce ku binciki addininsa. Me ake bincika? Ya ce ku binciki addininsa. Mun zo turba ɗaya da mata da namiji. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara aurawa ma'abociya addini. Baba, ina karatu. Ina karatu ne, ina karatu, zan kira ka. Muna ganewa? Zai ja cuta da fasadi a doron ƙasa. Now shine wannan abin da ya kamata, me priority ki ke uwa, yanda za a aura, uba da yake ba da auren, guidance ɗinsa, wayannan waliyan, wakilan, me pride ɗinsu? Kuɗi, sarauta, pride, bobo mai wando yana talking, wanda ya iya ƙarya, wanda ya iya sata, wanda ya iya sara suka, wanda yake zagin iyayensa, wanda zai fito yi wa kowa rashin kunya, shine pride ɗinki? Shine pride ɗinki? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ma'shar shabab, laman istada minkum alba'ata, ya ce falyatazawwaj. Ya ku taron samari, ga wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Ba kawai kara zube ake aure ba. Ba kara zube, saboda akwai qualities ɗin da dole ya kare. Sai me? Sai Allah ya ce ko, arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Sai ce me? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza suna sama da mata ne ba don komi ba fa, saboda wannan ƙarfin nema su zo su ciyar da iyali, ƙarfin da Allah ya ba sashin su, sashin su, da sun zama protectors to their family. Idan kika aure ɗan ƙwaya, gaya min me zai yi banda bacci? Eh, kuna ji na? Ke yar gaye da kike ganin kanan an matsa miki a gida dole dole. Ke uwa da kike matsa wa yarki dole ta yi aure, uba da yake matsa wa 'ya'yansa dole su yi aure, baya tunanin outcome din. Ga irin yaran muna da su a society yanzu. Wa'annan yaran su ne muka haifa yau a society. Mun wayi gari yau gashi arewa ga mu nan, kullum ina faɗa, in an zo zaɓe kullum sai a zo a ruɗe mu a arewa. Ga 'ya'ya rututu mara amfani muna da su. Duk in kina neman percentage ɗin mutane lodi, ana jiran ƙuri'an arewa. Ana jiran ƙuri'an arewa. A zo a ruɗe mu da taliya da Lipton da Geisha da naira 1000, a ruɗe mu. Ga 'ya'yan mun haifa. Shi namijin zai yi auren, bai san yaya ake ƙarin auren ba. Ta gida bata wadatu ba, 'ya'yan ba su wadatu ba. Haka ne? Ya kama hanya ribi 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 ya ƙaro. Yau da safe wata take gaya mun, Ɗaki ne da shi, flat ne guda uku, ya tara ɗayan amaryan da aka aure ta a falo take kwana. Wa ya aike shi? Wa ya sa shi? Haka za a yi ciki, haka za a haifa, su ta gararan ba anguwa. Ba irin auren ba kenan. Ke kuma uwa kina zaune kina cewa eh ayi, namijin da ba zai tsina na miki komai ba, an baki da shara a titi, an baki da tallan kosai, an baki da sayar da masara, kullum kina faɗa kina fita da ke da namiji babu bambanci. Gaya min, ina zaki samu nutsuwa? Ina zaki natsu? Kullum tunaninki an kore yara a makaranta, yana can yana zaune. Ki sai sabon zani ya sace ya siyar, TV ya balle ya siyar, komi in bai siyar ya shaye-shaye ba, ya siyar ya je kai ma wata. Wannan shine irin mijin da kike so ki zauna da shi? Shine mijin da kike son ƴaƴanki su zauna da shi? Tsakani da Allah mu yi wa kawunan mu fada. Wannan shine irin mijin da ki je ki aure ko ma waye? Wannan shine outcome ba ma tunani? Wannan yayi? Muna ganewa ko? Now, wannan irin aure da muke yi shi ya daɗe yana jawo mana tashin hankali. Haka ne? Now, a zaɓi, ana zaɓa ne, wallahi ana zaɓa ne ta nutsuwa, ta ba wa Allah zaɓi, ta bincike. Mun gane wannan? Sannan inganci a tsakaninsu. Muna ganewa? Inganci a tsakaninsu, watan mate, saran mutum ne. Sara abin da ake nufi ko, look for your mate. Kar a je, ki gane level da kar a zo yana zama gori, ko a zama da yar ki baiwa, ko mijin dan kwaɗayi ya zama damuwa. Mun gane wannan? Look for your mate. Mate, sara a aure yana da daɗi. Misali nake so in bamu. Yanzu misali, kina zaune, babanta yana da kuɗi. Kuɗi, idan ba addini ne da ita da tsoron Allah ba, an ba shi mota, an ba shi gida, ya san mahaifinta shine mai kuɗi, komi an masa ne. Ki gaya mini za ta yi ta mutunta shi? Magana ɗaya biyu gori ba zai biyo baya ba? Ba gashi shine muke zubarwa ba yau? Kin zo kin zauna, magana ɗaya ta buɗe baki ta ce nan babana ya siya masa kaza, ta yi ta kuka. Ya bai isa ya aure ba. Duk ran da ya ce zai yi aure sai an masa gori ya fi dubu. Baban zai iya kiransa ya shar'anta masa sharɗoɗi. Me ya kai shi kwaɗayi? Ko ba ka bane? Iyayen za a zo ya zage ubanta, uba ne zai je ya ci bashi, in ya zo ya ciyo bashi ya biya da yarsa. Ba a yi? Ba a yi? Uba ne ya riga ya je an gama wulakanta shi, ya ɗauki yarsa ya bayar a je a yi zina da ta yana kallo. Ya fita, a fita da yar a lalata ta yana kallo, ba shi da baki saboda kwaɗayi irin nasa. Iyaye nawa ne mata yau suke sa wa 'ya'yansu Implanon, a ɗauke su a tafi gararan ba da su? Guda nawa ne? Sun fi a ƙirga. So ashe ke da kike concentrating akan biki, ashe an bar rina a gaba, muna tafe. Sannan a na uku, kulle mun da Allah. Abu na uku shine lokacin da aka zo a musulunci, idan an bi tsari na neman aure, muna ganewa? In an bi tsari na neman, kai kuna mana surutu mana haka ne. In an bi tsari na neman aure, misali, mun yadda cewa a musulunci ba a tsayar da yarinya a hanya ta yi samari biyar shida a hanya, iyaye ba sani ba, mun sani mu da wannan. Ke uwa mai wanda ake kawo miki wannan cefanen da waye da waye, ki sa hannu ki karɓan nan, kin yarda da wannan? Kin yarda da wannan? To ke uwar baki sani ba, duk islamiyyar da kike zuwa ashe na ƙarya ne, ashe kwaɗayi yana can a wuyanki, abin da kike nufi daban ne. Inda wannan ne, a matsayinki na uwa wanda Allah zai tsaye da ke akan amanan ƴaƴanki, ya tsaye da ke ya tambaye ki akan amanan nan da Allah subhanahu wataala ya baki, me ya kamata ki yi? Amanan nan ya kamata zuwa zaki ki zauna da ƴarki. Muna da limitation. Ke ambasadan gidan nan ne, ke ambasadan dangina ne, dangin babanki, ke ambasadan musulunci ne, ke ambasadan Bauchi ce, ke ambasadan al'umma ce. Zina, gaya mata how it is. In ta ce yau a matsayinta na ya mace za ta je ta yi lalata, gaya mata illan. Kina kunyan ƙarya amma kina zagin ubanta, kina shage shi. Haka muke yi. Ki kama shi, ki shage shi, amma kina kunya ki gaya mata irin wayannan abubuwan. Kin kira ta, kin gaya mata, kin gan mu, ga abin da muke da shi, muna da kaza, muna kaza, ba mu da kaza. Duk wanda ya ganki ya ce yana son ki, ya zo gidanku, ai bincike a kansa kafin a bashi izini. In an ce da ba da izinin nema, za a iya ba mutum uku huɗu ma, ba laifi ba ne.
Idan ya zo, ba shi da hurumi ya zo ma ya magana. In ya ma miki magana, ya samu iyayenki. Iyaye su ce za a baka sati 2 zuwa sati 3, in an ga dama a ce wata, za a yi bincike a kansa. Muna ganewa? Ba kawai haka kawai ake ba mutum ba, sai sun shaku shaku tukunna a kasa raba su. In ya fahimci lalle za a raba su, ba zai iya ba, ya ɗauki 'yar mutane ya je ya lalata ta kuna, ya zo ya damfa muku, ya haɗa ta da 'yan iska a je a lalata. Ba irin wannan ba. Sai an fahimci tukunna za a mata iyaka, sai ya zo tukuna. Idan ya zo gida ya nemi izini a wurin iyaye, sai a ce to ka je, an baka sati 2 zuwa sati 3, ka sake zuwa. Baban kuma sai ya shiga bincike. Wannan ba zai haɗa ran da zai bashi izini ya zo, sai ce to na yi bincike a kanka, kai ne kaza, duk abin da ka faɗan nan gaskiya ne. A lokacin baban zai tambaye dama kafin ya zo, a cikin binciken zai tambaye genotype ɗin shi, zai kawo mishi test ɗin shi dan hepatitis da y da y duka zai kawo masa. Kun ga ba su shaku ba, haka ne? Baban yana da access wayan yarinya, dama yana addu'a kullum. Muna gane wannan? Yana addu'a kullum, ba irin yanzu ba. Shi yasa yaran mu yanzu ba barin yanke da nan gurin baku wani labari dan kaɗan don ku gane. A lokacin da na taɓa sanin wani labarin wani mutum yana da yara, kuna ji, yana da yara. Wallahi wallahi, kawai sai wani abu ya faru, ya kai yaran shi guda 10 gona su masa gona, suna gona, sai ya ce wa ɗayan, "Kai ka zo." Dukkan ya ba sauran umarni guda tara. Sai ya ce wa ɗan, "Kai ka zo ka." Sai ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Ya ce, "Me ka ce?" Ya ce, "Baba, ba zan yi ba." Kun san abin da ya yi? Kallon sa da ya ce, "Wallahi billahi kai ba ɗana ba ne." Ya yi rantsuwa da Allah, ya ce, "Kai ba jini na ba ne, ba ɗana ba ne." Ya dawo gida, ya dawo gida, tara matansa karkab, ya kira uwar yaron, ya ce, "Wannan yaron ki gaya min gaskiya, waye ubansa? Ba ɗana ba ne." Ya sa ta a gaba, ya kulle ɗaki, ya ɗauko wuka, ce, "Wallahi zan kashe ki." Ashe wata rana da ya tafi Maka, ashe ɗan uwansa, ƙaninsa ya taɓa lalata da ita. Ba ya yi lalata da ba yi sati 2 sai baban ya dawo, ashe ɗan na wancan ne. Ya ce, "Na faɗa." Kun ga shi yasa yadda kika yi tsarin rayuwarki da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da tsare hakkin Allah, wallahi Allah zai tsare 'ya'yanmu. Fantarewa Allah shi yasa 'ya'yanmu suke lalacewa. Har yaro ki ce masa yayi abu, ya ce ba zai yi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Yaushe muka biye biye biyen bokaye da 'yan tsubu? Yaushe? Kuma ke kina so sallah ba za ki yi mai kyau ba, azkar ɗin kwanciya ba za ki ba, mu'amala babu azkar, komai ba za ki, kuna so kina so ki haifa ingantattun yaya. Ina magana a 'ya'ya masu jin gari ne. Wata 'yar a wannan zamani, in kika ce mata, na ganta guda ɗaya, in kika ce mata ga wayan nan, ba za ta ba ba. Irin su nake magana. Ta nan yanzu tana karanta medicine, ta gama Dolphin. Ƙawa ce, ƙawa ce, ba wai babu yaran ba fa, akwai yaran. Ƙawa ce da ita da ƙawarta, wan ƙawar, wan ƙawar sai ya ganta ya ce na so. Ran da ƙawar ta ce, "Yayana na miki magana," sai ta ce, "Ni ba a bani izinin magana da kowa ba." Ta kama ya ta tafi gida. Ta ce, "Idan yana son magana da ni, ya je wurin iyayena, ni ba na magana da miji a hanya." Sai da ya tafi gidansu ya neman izini. Ni ɗin nan da mijina da mu, saboda mun san babanta, mu ne aka zo aka bincike, aka tambaya akan izinin wannan yarinyar. Waya ya ce min shi abin da yake burge shi a kanta, idan ƙarfe, mamanta ta ce mata daga ƙarfe 5:30 yayi ta ajiye waya. Idan ta duba suna waya da shi ƙarfe 5 da ba ta ce mishi sai an jima, ya ta kashe waya ta ajiye. Ta san darajar iyayenta. A wannan zamani yanzu ina gaya muku, tana Azare tana karatu. Wallahi tana nan, ba wai wani daɗewa ba ma, auren ma ba yi ba tukunna. Amma ya ce shi bai taɓa ganin yarinya mace mai bin ka'ida irin wannan ba. Saboda haka yana tsaka tsantsan da yanayinta. Muna ganewa? Abin da nake nufi, yarinya da kika ba ta tarbiyya, in kika ba tarbiyya daidai, za ta bi ki. Muna gane wannan? Now an zo an haɗa duk waɗannan abubuwa, an je an yi bincike. Bayan an zo an yi bincike, ranar da zai zo sai baban da maman su gaya wa 'ya'ya a yi istihara. Koya ma 'ya'yanmu nan duka istihara tun yanzu, a koya musu istihara. An ba wa mutum uku ne, huɗu ne izini, ba ta yi istihara a kansu. Dukkansu an yi bincike a kansu, duk an tabbatar da mutanen kirki ne. Kuma bincike kullum ina faɗa yadda ake bincike, ba fa zuwa ake yi a ce za a yi bincike yanzu, za a yi bincike ba, sai a ce la Malam Haruna ne wannan ne dama yana son la mutumin kirki ne, shi kenan gama bincike.
Shi mutumin kirki ne a gaban Malam Haruna, saboda ba su taba fada da shi ba, bai san shi yana sata ba a gaban Malam Haruna. A ina yake aiki? In sana'a yake, a je wurin da yake sana'a, tambaye shi yaya mu'amalarsa da mutane. Ɗaya, masallacin da yake sallah, a ina ne yake sallah? Idan ba a garin yake ba, sanin da kika masa a Bauchi da yadda ya koma Lagos akwai bambanci. A tada mutane su je, a je a duba shi. Muna gane wannan? A je gidan iyayen a tambaye, a yi disguise, a je a tambaya in yana da mata, a tambaye zamantakewansa da iyalansa. Wannan shine ake yi. Muna ganewa? Dole sai an yi wannan, a yi istihara kafin a zo. Ba wai irin binciken yanzu, in an faɗa gaskiya kuma ga mu ba ma son gaskiya. Kin gan shi ya zo da mota ya faka, baki san halal yake ci ba, haram yake ci, amma kina son a yi. Abin da ya dame kenan. La ana mata bakin ciki dan an ga mai hali ne. Eh, mai hali ne, zaki ga hali inganci ne. Mun gane wannan? Now, a wannan yar taki da aka zo aka gama, aka yi komai, sai menene? Sai a zo, idan aka zo sai a zo maganin nema. Ba an riga musu izini su zo ba? To neman ranar farko, ke ma already ƴaƴanku matan nan ko suna da me, suna da what do you call it, suna da report, result ɗinsu. An riga an je an yi screening HIV, an yi screening blood group, an yi screening, an yi genotype and all the screenings da ake yi duka an gama. Mun gane wannan? Duk an yi an gama. Ba an gama ba? Idan ya zo, ran da ya zo, za a ba ta ruwa ko juice ko waye za ta kai. Idan ta ɗauki ruwa da juice za ta je ta kai mishi, ta ɗebo za ta kau, za a sa mata rigan da zai nuna gabanta da kyau, ba wai ta sa fitted ba, amma zai nuna asalin nononta da bayanta. Muna gane wannan? Ba fa kawai daga ya zo yana miki wani bazar bazar ba. Zan gaya muku misalai yanzu saboda iyaye ku zara ido. Muna ganewa? Na idan ya taso aka zo, misali ya zo, ta ajiye ruwan, ta juya ta tafi, juya da ta ɗauko hijabi ne ta sa, ya ga gabanta, ya ga bayanta, shikenan. A wurin ya gani in skin ɗinta ya masa owambe, ba ya fara ce miki ni ana hira kullum, ya ce miki ni ina son me manyan malamalai, ni ina son me gaba kaza kaza. Ya dame ki, shi ba halitta yake ba. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Duk yara sun zama mahaukata. A ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin ƙarin kaza, a ba mu maganin shi din lafiya ne da shi ha. Muna ganewa? Na sannan a hira dole ki sani, kar ku yadda wani ƙato ya siya wa 'yarku waya. Kar ku yadda wani ƙato ya siya wa 'yarku, komin kuɗinsa. Abinda kuke da shi na waya, idan ƙarami ne, a ba wa 'yarku. Muna ganewa? Kar ku yadda wani ya siya wa 'yarku waya. Kar ki ɗauka ci gaba ne da wannan wayan. An yi zina da shi, an lalata 'ya'ya ya fa girga. Ya ɗauki hoton 'yarki tsirara da kika sani, ya zo ya tafi da shi. Hira, Musulunci ta ce a yi hira da ɗan yaro mai wayo da zai iya ba da report. Duk lalacewarsa da iskanci, yaron nan kuma ba wanda zai karɓa sweet ko yarinya na ta karɓa sweet ta tafi ba, ba ƙananan yara marasa wayo ba, ba hira a tinted glass ba, ba hira da daddare a ƙofa a magiya baya ba, irin wannan hiran ba. Hira da rana, a sa musu doka: in wannan zai zo 2 o'clock, wannan ya zo 3, wannan ya zo 4. In wannan zai zo Friday, wani ya zo other day, wani ya zo other day. Ana da tsari, ba kowane lokaci kawai dinga shigo muku gida anyhow ba. Tun ana nema kuma sai kun tabbatar da ya kai aure, ba ajiye yarinya shekara 10 wai na neman ta ba. Tun ana faɗan gaskiya fara faɗan ƙarya, ba irin wannan hiran ba. Sai an yi bincike, an tabbatar he's ready for marriage. Abinda bai fi wata 5, wata 6 ba zuwa shekara, in ya yawa shekara, a aurar da su. Wannan ya yi. Kuma makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Makaranta baya hana aure, aure baya hana makaranta. Mun gane wannan? Sannan abin da ya biyo baya, yi ma mata wayo, ana yi wa yara mata wayo. Uwa, ya kamata ki zama 'yar zamani. Zan ba ku wasu labarai guda biyu saboda ku gane. Yana zuwa hira wurin yarinyan, har ya kai kayan aure, ya komi. Wallahi manufan mazaje da yawa sharri ne, manufan mazaje da yawa sharri ne. Har ya kawo kayan aure, ku duba fa, ya kawo kayan aure, sai ya ce mata abokanansa guda biyu, guda uku an samu matsala. Wannan an ɗaura aure, ya zo mu'amala da ita, ya same ta a toshe. Wannan ya zo ya same gaba ya kumbura. Wannan ya zo ya samu wani abu kamar kaya kaya. Sai ce shi tunda an yi maganan aure zai gwada tukune ga ko tana da matsala, sai a je a warware.
Ya zo yau ya faɗa, gobe ya sake faɗa. Ta ce kai, sai ta kira wata malama ta tambaye ta, sai ta ce ki ce masa ba za ki ba, in zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ganewa? In zai auren yayi, in ba zai bai bari. Muna ga sai ce to ya yadda, ya yadda, to ko kawai ta dan buɗe ya dan gani. Muna ganewa? Ya dan buɗe ta gani. Yara, ku nake gaya wannan. Kun ga wannan? Haka aka yi kaca kaca aka rabu da shi. Ba gwara ta zauna a gida ba ta samu kowa ba da ya lalata ta ya gudu ya batta? Ba gwara ba? Na daɗe ina faɗa, Laraba su abin da suke yi shine ba Laraba akwai abin da suke yi. Idan ana so a san yarinya tana da lafiya, akwai abin da suke yi na uwa, na mijin, kaman wannan uban yarinya da uban yaro, su za su zauna su biyu. Kin gane? From his kind of wife zai iya faɗar lafiyar yarsa, shi ma namijin zai iya faɗar lafiyar ɗansa. Ya ake yi? Na daɗe ina faɗan wannan. Na ce duk ɗa mai lafiya, duk ɗa mai lafiya, duk ɗa mai lafiya, na faɗa tun daga yana jariri, tun daga yana jariri ana ganin lokacin sannan yana jariri za ku ga yana miƙewa da asuba. Uwa dole a tambaye ta daga lokacin da ya fara wanka da kansa har zuwa wannan lokacin, yaya lafiyan yaron? Mun gane wannan? Ya lafiyan yaron dole a sani. Yarinyanki ta fara haila a gabanki, yadda ake gwadawa haila, tana jin iska yana fita, wannan duk na daɗe ina faɗa. Tana jin iska na fita a gabanta, ƙaiƙayi na fita a gabanta, tana jin ta je tsarki wani abu yana pressing ɗinta, tana jin gabanta na sauka. Tambayoyi ki mata, ki je ki nemi ilimin, ki sani, ki san me ya kamata uwa ta yi ta gyara, me ya kamata yarki. Baki san ilimin ba, sai dai ki zauna gara huhu. Haka ake kai yara gidan aure, wallahi ba su taba zina ba, amma idan an kai su gidan aure, at the end of the day sai a samu matsala, ana bin su da bita da kulli, a ce sun yi zina kuma ba su yi ba, saboda sun lalace. Ke tsarkin kirki baki iya ba, balle ki koya wa yarki magana. Ƴaƴanmu yanzu ba su iya ba. Ƴaƴanmu suna tafiya a titi suna cin cingom. Ƴaƴanmu hijabin kirki ba su iya sawa ba, su zauna a ƙasa, tsarki babu mai komai yaranmu ba su iya ba. Ta gama haila, baki san me ya zaki gyara ta mutum, baki sani ba. Ba shine ba? Yarinyanki, yarki mace, me ne kika san sign din da yarinya tana jarababbiya? Akwai ƴaƴan da za a iya aurar da su da wuri, akwai wanda ba za a iya aurar da su da wuri ba. Wallahi akwai yaran da ni na san yarinya, na san shekaranta 10, ba sani ta yi ba, halitta ne. Shekaranta 10 ta ce uwar, "Mama, ni zan faɗa wani ba, ma dai kar ki ɗauka ko na faɗa wani abu, dan Allah mama, ni dai ban san me bane yake faruwa da ni." Ta ce in ta ga namiji ya wuce sai ta ji jikinta na ɓari wani haka, sai wani abu ya fita mata. Wallahi bata sani ba, halittanta ne. To ke baki zama kusa da yarki ba, balle ki gane dangerous aspect, ki tare yarki, baki ma sani ba ma. Da yarki za ta gaya miki wannan, dukan ta zaki ce yar iska ne. Ba ka bane? To ina muke da ilimin, ina wayon? Ba ga society da muke zama ba. In ka fara faɗa, kai da kai da maran kace za ka faɗa, sai a ce fasika, yar iska, yar kaza kaza. Haka za mu ci gaba da iskancin. Society zuwa yake lalace, ba namun ba ne? Ilimi ƙarya ne. Mu je na biyu. Na biyu, mun san Allah subhanahu wataala ya ce la taqrabu zina, ko ya ce la taqrabu zina. Mu gaya wa 'ya'yanmu, duk lokacin da namiji ya zo neman ki ya gwada ki da zina, iyaye ina gaya muku, idan ya kawo akwati 1000 ne, a sallame shi. Idan ya kawo akwati 1000 ne, ya sallame shi. Haka muke fama da zaurawa. Bazawara za ta gaya miki cewa duk wanda yake zuwa neman ta, sai kin samu mutum 30 suna neman su yi zina da ita, har ba ta samu ɗayan ba. Ta fara tambaya, to ko zan yadda ne? Wallahi karki yadda, gwara ki mutu da mutuncin ki ya fi ki yadda da wani katon banza. Wannan mutumin zuwa yayi, mai kuɗin gaske ne, ya zo ya nema yarinyar nan da cewa yana so ya lalata, ya bata kuɗi, yana so ya lalata da ita. Ta zage shi, ta zage shi, ta yi kuka, "Ni ne na maka kama da kalan mazinaciya?" Ta ci kuka, ta shiga gida. Kun san abin da ya yi? Sai je nemo mutane a unguwan, sai zo aka lallaɓe ta, ya ce ya zo ya gwada ta ne, kaza kaza kaza. Ya lallaɓe ta, ya ba da sadakinta ₦200,000, ya mata akwatunan aure guda 12. Ina son kusan sharrin ɗa namiji in yana neman addu'a ya raba ki da ɗa namiji. Wallahi addu'a ya raba ki da ɗa namiji. Ba ki da wayo akan ɗa namiji sai addu'a, sai Allah ya tsaya miki wallahi. Kuna jin wannan?
Ya zo biya ke, ya zo da mutunci da kima shi, za ki ɗauka da gaske ne ko? Ga akwatuna, ya ce wa baban bai yadda ya siya mata komai ba, za su je su yi honeymoon, zai nema gida, zai gyara. Baba ya yadda. Ya ɗauki yarinya ya kai ta hotel, suka yi wata ɗaya. Ya ajiye cek ɗin miliyan 10, ya rubuta letter, ya ce ya sake ta, ya kama hanya ya tafi. Aka zo sunan shi duk inda aka faɗa, number wayan da ya faɗa duka ba a samu. Baba ya nemi information ya rasa, saboda yarinyar ta dawo gida after a month ta fara amai, akwai ciki. An neme shi an rasa. Da Allah ya tashi taimakon uban, wata rana sai ga ɗaya daga cikin wayannan mutanen da suka zo neman auren nata, sai ya riƙe shi, ya faka ya riƙe shi. Mutumin ya ci musu, ba ni ba ne, ya ɗarara masa mari. Ya ce, ka gaya min, ka ɗauka ba zan gane? Ya sake ɗarara masa mari. Sai ya ce masa, eh, ni ne, amma mutumin nan da muke magana ba sunansa ba kenan, kaza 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 sunansa, ka san gidansa? Ya ce eh. Aka je aka nema gidansa, aka je. Ana zuwa gidansa sai aka samu ya yi ƙarya ma. Ashe lokacin da ya zo hira da ita wannan wata ɗayan nan, kun ga da wata ya tafi Turai wata 3, ashe duk ya laɓe a Najeriya. Ya nema saboda ya yi wannan abin da yake nufi, ya neme ta wata ɗaya, ya sallama da gida. Wata na biyu aka zo suka zauna a hotel ko ya zo ya tafi, shine wata 3 baya nan. Matan suka ce wata 3 ba. Kun san matan shi nawa? Matan shi huɗu. Ya san irin wannan yarinyan ba za ta taɓa yadda ya zina da ita ba, so bari ya amfani da ƙarfin kuɗinsa ya lalata ta kuma ya zubar da ita ya tafi. Wallahi dan baƙin ciki da baban ya kai ta asibiti, cewa likita ya zubar da cikin, likitan da ya zubar da cikin shi ya aure ta. Kuna ganin namiji? Kuna ganin namiji? Kar ki dogara da wani sadakin ƙarya da ake kawo a kwantar, ya zo ya ce miki wai ki raka shi kasuwa. Wa yaushe za ka raka namiji kasuwa? Banda yanzu, shi yasa ai aka kawo maganan biki. A'a, ya ɗauke ki wai a kai ki kasuwa, wai a za ku je shopping, za ku je ina, ki shiga mota, ke saurayi mai mota, wawiya. Wani namijin ya je ya kai ki ɗaki a faɗa miki da shi da abokanai. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine bayan an zo an yadda an yi training, sai wani abin da muke samu kafin biki. Abubuwan da muke samu kafin biki shine me? Shine gyaran jiki ko da shaye-shayen maganin mata. Mun gane? Gyaran jiki da shaye-shayen maganin mata, duk 'ya mace, duk 'ya mace ya kamata idan kin isa 'ya mace, ba sai an koya miki gyaran jiki, ya kamata ki koya gyaran jiki, ki iya gyaran jiki. Ba kuma ina cewa ina condemning gyaran jiki ba ne, ko kuma ina cewa masu gyaran jiki ba su iya, ba haka nake nufi ba. Amma ko da za ki je gyaran jiki ne, wani irin gyaran jiki za a miki? Na daɗe ina karantar da gyaran jiki. Darbejiya, darbejiya, itacen darbejiya, idan kika busar da shi ya zama gari, kika sa zuma a ciki, zai iya miki gyaran jiki. Kika sa kindirmo a ciki, zai miki gyaran jiki. Za ki iya sa ruwan zafi, ki sa garin darbejiya a ciki, ki sa garin lalle a ciki, ki sa garin kurkum a ciki, ki sa rose water a ciki. Muna ganewa? Muna gane wannan? Ki sa rose water a ciki, ki kwaɓa su, ki ɗan sa kanumfari a ciki kaɗan, ki kwaɓa su, ki scrubbing ɗin jikinki, zai yi. Mun gane wannan? Na faɗa, na sake na faɗa. Lalle wanda zaki iya sa shi a garin shinkafa, farar shinkafa, zaki iya markaɗa shi, ki haɗa da zuma. Muna ganewa? Ki sa masa madara, ki goge jikinki da shi, zai fita. Kaɗan daga cikinsu zai fita. Magarya ana nika shi ya zama gari, a gyara jiki da shi. Za ki iya nika shinkafa, ki jika shinkafa, shinkafan tuwo ki jika shi ya jiku. Idan kika zo kika blend ɗin shi, kika sa masa rose water, kika sa masa zuma, za ki dinga scrubbing fuskan ki da shi. Abubuwan gyaran jiki da yawa. Mun gane? Idan aka miki na aure, shi kenan ba za ki sake gyaran jikinki ba. Kunne, wata rana ana sa mishi man zaitun, ki sa mishi kawai ki goge kunnenki saboda maikon kunne ya gyaru, a cire dotti. Baki, me ake gyarawa da baki? Me ne ake gyara ƙanshin baki? Akwai su cinnamon, akwai cardamom, akwai kanumfari. Muna ganewa? Bakinki yana miki wari, ya fiye wari. Muna ganewa? Nemo gawayi. Gawayin nan na me? Gawayi wanda aka sa na murhu, ba na kurfo ba, ba gawayin jeji ba.
Mun gane wannan? Ba gawayin jeji ba, gawayi wanda na itace. Ki ciccire shi, ki samu turminki ko ɗan ƙaramin turmi, a daka shi ya laushi, ki ajiye, ki ɗebe shi ki ajiye, ki zuba, ki nemo man kwakwa ɗanye ki ɗan sa, ki nemo Macleans ɗin da kike using ɗan daidai ki sa a ciki, ki pasting, ki sa gawayi, ki sa toothbrush ɗinki, ki goggoge bakinki. Ana iya sa shi wannan coconut oil ɗin da daddare, ki zuba a bakinki, kurkura bakinki. Mun gane wannan? Sannan da daddare ba a son in ki zaki brush, an fi son kowa ya brushing da daddare kafin ya kwanta. Da safe ba a fara brushing irin ƙauyancin da muke yi na wannan first thing in the morning, da last thing in the evening, last in the night ake brushing. Da safe sai kin ci wani abu, wannan yawun ya koma ciki kafin kike brushing. Magani ne wa lafiyan ɗan adam. Duk wannan sai kin sani. Yarki sati nawa take kitso? Ya take kwanciya? Girki ba za ki koya wa yarki girki ba sai sauran biki wata 3 ki je kina koya mata cincin da dubulan. Yarinya bata iya tuwo ba, abinci da kuke ci a gidanku bata iya ba, sai rashin kunya. Shara ta yi mopping gidanku duk yanan gizo bata iya gyarawa ba, za ki aure da ita? Tunaninki ya koma kan biki. Ke, barin gaya miki, da aurar da yarki da kayan alatu bata iya komai ba, wallahi gwara an kai ta tabarma ta iya komai. Allah sai ya buɗa mata, Allah sai ya buɗa. Muna ganewa? Aure akwai albarka a ciki. Muna gane wannan? Karfe nawa kike tada yarki a gida? Karfe nawa? Sai ki bari ta tashi ƙarfe 6. Wata wallahi sallan asuba ga masallaci kusa da su, ba za ta tashi ta yi sallah ba, ba za ta yi sallah ba. Ina za ta yi sallah? Sai an tashi shiga an je gida ana rikicewa, gidanta duk datti, kwana 2 ana ta amai. Sa'annan kullu yaumin ina jan hankalin iyaye mata wanda suke da yara maza. Idan za mu zo mu yi lecture kullum ana kawo mana yara mata. Ina kuke kai 'ya'yanku maza a musu lecture? Ina? 'Ya'yanmu maza majority ba su san cewa idan an yi aure akwai ɗawainiya a kansu ba. Shi yasa na fara da maganar ɗawainiya. Tana ɗaukan ciki ta fara amai, tana neman goruba, yana neman ya gudu. Tana ɗaukan ciki yana nema ya gudu, an samu matsala, yana nema ya gudu. Mun gane wannan? So wannan guduwan shine matsala. Za a zo bai san cewa a ranar farko za a iya samun ciki ba, bai sani ba. Ana zuwa, he's not ready for it. Abin da ya sani shine ya kore ta da ciki. A aure wata 2, wata 3, sai ki gaji saki uku, aure ya ƙare. Ƴaƴanmu nawa suke zama akan haram saboda babu seti wajen auren? Mun gane wannan? Now, idan aka zo za a yi jere, za a zo za a yi jere ba wasu ana jere kafin nan ko? Muna ganewa? Za a yi jere, an tashi an je an samu gidanta, za a gyara, za a jera, za a yi waye a gidan da za a jera. Wannan gidan da za a jera, an je an karkaɗe, an yi jere. Akwai wata addu'a da ake ana zubawa a gidan. Muna ganewa? Ana karanta Suratul Baqara a gidan mata, gidan amarya in an kai, walau bazawara ko budurwa, ana karanta Suratul Baqara a gidan idan an yi. Muna ganewa? Ɗaya ke saboda yana korin muyagun abubuwa. Ana karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Ana samun ruwa kuma a tofa wannan, ayi bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'un wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi mani'un natajibu wa bi asma'il husna kullaha a'idhan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jin wa min sharri kulli mulin aw musir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati anna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'az bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ciki, a samu sunsuyan kwakwa sabo dan daidai ruwan, sai a wawwatsa duk jeran da aka yi banda bayan gida, a ja ƙofa a kulle. Yanzu ne biki zai yi amfani. Irin bikinki, irin wannan addu'a yanzu zai yi amfani. Muna ganewa? Kun ga na ɗauko muku daga nema, na ɗauko muku daga waye waye ko bukunkuna. Idan aka zo, za a zo an gyara yarinya. Lokacin da aka sa auren yarinya, muna da hormones a jikin mace.
Daban-daban wanda suke buƙatar nutsuwa. In an sa bikinta, aƙalla ba a ƙasar ba wata 3 tana zaune a gida. In ya kasa wata 2, in ya zama dole wata 1. Idan za ta je makaranta, ta tabbato da hijabi a jikinta. Gyaran jikin nan duk da na ɗan faɗa ɗan kaɗan na koya muku, ba a yin shi tsakar rana, ana yin shi da safe ko da yamma, saboda wannan ƙwayan halittar da yake jikin ya mace. Mun gane wannan? A gurguje bari ɗan dawo baya kaɗan. Idan yarki ta yi haila, ba a gaba ne ake sa miski ba, a guraben jini ake sa miski. Muna ganewa? A nemi auduga ta inda pad yake ta gabanta, inda gabanta yake V, a shashafa ta cinyanta, ta ina, a sassa miskin nan, ta dan zauna a bayan gida kafin ta yi wanka, saboda wannan wurin yana accumulating wari, ki ji yana hada wani wari yana waye. Mun daɗe muna faɗa mace ta dinga amfani da a pants ɗin and cotton pant, ta dinga faɗa duk wannan sai ta amfani da shi. Kafanta ki kula da shi, ki kula da shi. A riƙa sa mata lalle a tafin kafa, ana gyara ta in aurenta ya kusa. Ki nema ko da za a mata wannan zanen haukar, tafin kafanta nan, tafin kafanta na a bi shi da lalle, ai ta sawa har sai ya baki lalle original mara haɗi, ai ta sa mata tafin kafa. Tana sa socks, ɗuminta na zama yana maintaining. Muna gane wannan? Ɗuminta na maintaining. Koya mata tsarki in ta je bayan gida, ta yi tsarkin nan, a nemi hankaci ba tsantsame, ta samu man kwakwa ko man zaitun ta riƙa shashafawa. Wannan duk 'ya'ya mata a koya musu wannan. In an yi aski, a dinga amfani da cucumber ko da tumatir, ana kakkau da irin wayannan abubuwa, saboda kaikayin nan da kuraje. Yaran mu ƙanana sun je makaranta sun dawo, a musu tsarki, a sa kina yin haka kina gane lafiyar yarki. Mun gane wannan? An zo an kawo yarinya, abin da ya dace lokacin da aka kawo yarinya da yaro, kullum na rabawa, ina koya wa 'ya'ya mata wannan, saboda 'ya'ya mata masu kunya ne, kunya ado ne wa mace. A matsayinki na uwa ko uwa ko mace, namiji ko mace, akwai abin da muke kira rosemary. Waye ta san spices rosemary a nan? Daga da kyau. Kin san rosemary? Kin san rosemary? Waye ta san rosemary spices? Rosemary da yawa ba sani ba. Ba ku sani ba ko? Saboda kuna amfani da daddawa ko kuke abinci. Da gaske ne, da gaske ne. Maybe wata rana ilimi ne na karan karan kanshi ko ba za ki riga bibiyan bokayen nan ba. Wallahi za ki daina bibiyan bokaye. Kun ga wannan rosemary ɗin da kin san shi, kin san kanumfari yayi ko? Sai ki ɗauki kanumfari ƙaramin cokali, sai ki ɗebi rosemary ɗin shi ma ƙaramin cokali, ki zuba a ruwa, sai ki samu albasa, ki yanka albasa kawai ki zuba, sai ya tafasa, sai ki juya kina ba wa ɗanki yaro namiji da za a aurar da shi da ƴarki mace suna sha. Mun gane wannan? Ko kuma a samu ganyen na'ana busasshiya, a sa shi a tukunya ya tafasa. Idan ya tafasa, a za a sa shi a tukunya, sai a nemo kanumfari shi ma cokali ɗaya a zuba, sai a nemo garin hulba cokali ɗaya a zuba, sai a nemo garin habatu sauda sai a zuba, sai ki jiƙa tsamiya, original tsamiya ko ruwa ya fara tafasa. Daga yana tafasa sai ki ɗauki wannan ruwan tsamiyan sai ki zuba daidai da zai maka tsami, sai ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. Idan ya tafasa sai a juye shi a flask, a tace shi, a juya flask, sai a riƙa sha. Su basir, su dottin mara, su waye, a riƙa sha, za ki ga yana clear ma yarinya har da yaron. Ina hada amare, ina hada ango da amarya ne a nan. Muna ganewa? Sa'annan namiji za a iya samun cucumber a hada, a yanka shi, a blend din shi da baya, a sa masa zuma yana sha. Ko a samu albasa kwalli kwalli haka guda uku, a dafa shi, sai a cire in yayi sanyi, a blend din shi, a sa masa zuma ya riƙa sha. Iyaye ku ba za ku iya, sai ku zauna wurin haka kuke zama ai. Shi yasa duk yara suna gararan ba titi. Muna ganewa? Duka wannan sai a yi. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Now sai a zo bayan yanzu an yi mata wannan, an ajiye yarinya gida. Son samu ne a samu kifi, ɗanyen kifi. Muna ganewa? A yanka su tumatir, tattasai, a riƙa bata romo tana sha, romo tana sha. Idan ba a samu kifin ba ma, a samu tumatir, tattasai, a sa ganyen albasa, a yi romo ko a riƙa bata tana shan romo. Mun gane wannan? Amma ba a riga aikanta bazar bazar, ita ne yamma, ita ne waye, tana zaune a gida. Mun gane? A dan batta wayannan ƙwayoyin halittar su samu nutsuwa, su samu, saboda jazibiyar ta ya dan dawo. Mun gane wannan? Jazibiyar ta ya dan haɗu. Muna gane wannan? Sai a zo idan za a yi biki, mun sani jikin maza yana lalata mata. Wallahi, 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 yarki idan ta yi zina, 'Yarki idan ta yi zina, ko ke uwar idan kina zina, akwai wani cell, muna ganewa, a jikin ɗan adam, a jikin mace. Akan sun fahimci cewa mata musulmai su kaɗai ne suke da abin da yake wanke wannan abin a jikinsu. Kuma sai suka fahimci cewa idan an yi aure ne, abubuwa uku ne yake wanke shi. Ana ce mishi stem cell. Muna ganewa? Abu uku ne yake wanke shi. Wannan abu guda uku su ne: idan kin yi aure aka sake ki, me kike yi? Jini uku, idda ko? Idan kina da ciki aka sake ki, haihuwa shine kin gama ko? Idan mijinki ya mutu, kina wata 4 da kwana, wata 4 da shi. Wa'annan abubuwan ne suke wanke su. Suka samo su suna gani duk lokacin da wasu da wanda ba musulmai ba, idan aka duba sai a ga in mace ta yi zina, sai a ga baya fita. Duk shekaru sai su ga yana nan. Amma mace idan ta zo ta yi aure, sai suka aje wata yarinya, bayan ta yi jinin farko sai suka ga ya ragu 30 da wani abu. Ta yi jini na biyu, sai suka ga ya sake raguwa. Ta yi jini na uku, sai suka ga ya ragu. Sai suka ga ashe musulmai akan wannan sun musulunta ya fa ƙirga, sai ya fita. Sai aka samu wata tana da ciki, bai fita ba, bai fita ba, ta aihu. Ran da ta aihu ana gwada, sai aka ga ya fita. Sai aka samu wanda take ta kaba, wata 4 da kwana 10 aka gwada, sai aka ga ya fita. Ashe musulunci ya mana gata. So ke da kike ɗaukan auren ki je ki zina kuma fa, shi yasa ake koya mana duk irin wannan abubuwan, ki tattara 'ya'yan ki gyara su. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Now after kika gyara wannan yarinyan, an zo za a yi biki. Biki, musulunci ta yadda da al'adan da bai saba wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma zan jero kaɗan daga cikin al'adu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tsine, ya la'ance, ya tsine ma duk ni'iman da mutum ya samu ya bibiye shi da kiɗa da waƙa. Ina masu ɗauko DJ? Ina masu ƙauyawa da anguwa? Ina suke? Ke abu na kwana ɗaya, ga islamiyya, ga malanta, a cikin 'yan uwanki akwai shedanu. Wasu iyayen su ne shedanu, wasu maƙotan su ne shedanu, wasu 'yan unguwa su ne shedanu, wasu dangi su ne shedanu. Sai a zo ki buga yarki, ki mata tarbiyya all along, sai a zo a ce ga abin da za a yi. Kin gyara yarinyanki, ready for biki. An zo kayan aure, ba lalle ba ne a nuna shi. Ni na faɗa, na sake na faɗa, har yau na faɗa, tun da na zo za ka kawo kayan aure na, ba wanda ya ga kayan aure na banda dangin mamana da babana. Ba wanda ya ga kayan aure na. Dalili, ke wawiya, mu wawaye, ko ba ka ba ne? A wawaye mana, in ba wawaye ba, a ce akan gazal a ce za a fasa aure? Zai yiwu a ce kayan ma bai yi kyau ba? Ba ƙarfin da yake da shi ba kenan? Eh, ba ƙarfin da yake da shi ba kenan? A mijin da zai je, shi yasa aka ce ki nema mai aiki ai, kar ki je ki nemo dan tasha. Ba shi ne aka gaya mana ba? Kar ki je ki nemo dan tasha, ki nemo wanda yake aiki, yana da sana'a. Arzikin ai na Allah ne, ko ba ka ba ne? Kin tashi za a je a nemo wannan, a zo a jajjera. Ba fa wannan ba, kuɗi ya ƙare. Wai yanzu maza ake bi don renin wayo, maza ake bi, wai sai a ce ka bata kuɗin walima. Dole ne? Walima yana kan ya mace ne? Dole ne ya bata? Daga wurin wani kan kuɗin da yake zuwa ya kai ta hotel ya lalata muku ya. Tsabaragen renin wayo. Ba zai wahala a ce za a hana kayan aure, zai wahala. Al'ada ce kayan aure a yi wa mace, al'ada ce ko ba mummuna ba, domin mace yar kwalliya ce. Mace me? Ban ji ba. Idan ka yi mata kayan auren, waye zai sa? Ba matarka ba? Inda matsalar take a wannan al'adar, inda matsalar take, yadda ake sa over too much. Da lokacin mun sa ƙasan Hausa, shi yasa aka kasa hana shi. Ai zai yi wahala a hana shi. Amma ina ga mahaukata, dan ni I call that madness. A wannan akwatin da aka je, akwai wata a garin nan, babanta mai kuɗi ne. Lokacin da za a aurar da ita, ana ba ta kyautar kuɗi, tana tarawa a randa, ta dinga bin asibitoci tana raba ma wanda ba su da lafiya. Duk kuɗin da aka kawo mata aka tafi sai da ta yi. Ke kina nan kina waya da kina waye, ita tana bin asibiti, tana bin prison, masu problem tana zuwa. Shine abin da ta yi da aurenta. Wallahi abin da ta yi da aurenta kenan. Yanzu wayannan aka zo an kawo miki kaya akwati. Wani lokacin da za a kawo kwalla ne, Wasu akwatin kata, akwatin kwalin nan ko haka ne, wasu za a kawo musu ma a wani ɗaya ɗan mai fenti fentin nan, fantimoti ko me ana kiran shi oho, ko a kwaba ne ko mene, muna abu dai hakan nan kamar randa haka za a kawo a rufe ko a kawo. Amma ana kawo kaya, wani toshi za a kawo, za su jera toshin mutum biyar ma. Ran da aka ɗauki ɗaya, sauran za a bar su. Wasu za su ji kunya sai a mun bata kawai. Wasu za su zo su karɓi kayan su, ko ba haka ba ne? Wasu za su zo su karɓi kayan su. Idan aka zo aka jera wayannan duk an karɓa, abin da kika samu daidai ƙarfinsa ki karɓa. Ko abin da kika samu daidai ƙarfinsa ki karɓa. Ai Allah me ya ce in aka zo maganar ciyarwa? Cewa yi liyunfiq zu sa'atin min sa'atin wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Haka Allah ya ce. Ko akwai wanda aka ɗora mishi, in mutum yana da kuɗi, yana da kuɗi, yayi bajinta ma matan da zai aura a gida, yayi bajinta a ci kaji, abin da Allah subhanahu wataala ya hore ma wannan yayi ya kawo. Duk abin da Allah ya hore masa ya kawo. In zani ɗaya ke da shi, kar a ɗora masa ya je ya zama ɓarawo. Mun gane matsalar da muke samu da 'ya'yanmu maza? Na faɗa, na sake na faɗa ma iyayen maza, saki kaman kaji. Za ki ga wani an masa mutunci, an masa kima. Aurenmu ya fi araha ne, ya fi araha a gari. Akan naira 60,000 za ka aure yarinya, ka sake ta, ka je ka aure wata. Ga mu da ba da 'ya'ya. Idan aka saki yarinya wannan layin, aka tabbatar da halinsa, in an hana shi mata a nan, gobe ya ci kwakwa, duk labarinsa ya bazu, an yi bincikensa, wallahi zai natsu. Amma ya saki yarinya a nan gidan, laifi nasa ne, ga irin halayyarsa, makota sai su bashi yarinya. Ya saki wancan, makota su sake bashi. Me yasa ba za su yi abin da suka ga dama ba? Mun gane wannan? In an mutunta ka, an ɗauki 'ya'yan ba, ka mutunta iyayenta. Wani ba zai tashi wulaƙanta 'yar ba, sai ya ga maman ta rasu, baban ya rasu, dangi sun kare karkaf, ya zama mutum, ya samu kuɗi, sai ya gaya miki ke banza ne, sai aure inda za a je a gina gida su zauna suna cin kaji, ke kina cin kaniyanki. Ba ka suke yi ba. Wannan shi yasa wani lokacin sai ki samu mata an zalunce ta, ta faɗa wani abin da har ka mutu namiji yana shan wahala. To wannan shine matsalolinmu. Ga matsalolinmu yanzu, ba mu da haƙuri, ba haƙuri. Duk abin da ya tashi kawai faɗa ake yi. Uwar miji, uban miji su goya bayan su, dan baya, mai goya ɗansu baya, uwar mata, maman, baban mata su goya nasu, a je a yi ta yaƙi, ana masifa. Wannan masifa ne. Mun gane wannan? So kayan aure is permissible, kuma kowa da irin al'adarsu. Ku a nan kuna kai kayan aure, a kai kayan sa lalle ko? Mu al'adarmu abinci ake kawo, ba wanda kayan ba za a kawo irin wanda kuke sawa ba. Mu abinci ake kawo, a gan shi a gane zai iya ciyar da ya. Ku kayan kyalkyal kuke kawowa, akwai kayan kyalkyal ciki ba abinci, a jero akwatuna gida babu abinci, baya sana'a, an haɗa karo karo. Eh, haka ne. Mu ko abin da zaka kawo na abinci zaka kawo, za ka kawo doya, ka kawo shinkafa, ka gwada abin da kake nomawa. Haka ake, haka mu muke yi. Eh, haka mu muke yi. Za ku kalle ni ku ce Malama Juwairiya wace yare ne ita ko? Eh, ni Eggon ne, ni yar Nasarawa State ne. Ni daga Nasarawa State nake. Abinci muke bazawa mu, abinci. Mun gane wannan? Darajar mace, akwai wani wake da muke dafa, wani irin wake, waken ni ba na ganin shi a ta nan. Wani farin wake ne manya-manya haka, za ku ga shi fari sol, amma yana da manya, ya kamar yatsuna haka waken. Muna ganewa? Fari manya-manya. A ba a dan ba ta. Muna ganewa? Wannan kenan ko? Now idan aka zo ƙauyawa da na, ya kamata ku san cewa ƙauyawa da ya da lalata mutane. Za a zo yarinya, za a zo a kirjinta tana waye, ta ci fitar kaya, an yi wani kwalliya, ana shan rake, rashin kunya karara ake nuna. Ni na gode wa Kano State, an ce yanzu sun hana ƙauyawa Day. Kanawa sun hana ƙauyawa Day. Sarakunan biki su ma din, sarakunan biki sun hana ƙauyawa Day. Azare ma sun hana ko? Azare ma sun hana ƙauyawa Day. So an sa na an ce Bauchi ma hana ko? Bauchi ma hana ko? Yawa, an ce a hana. Ashe kun gane akwai illa. Ashe ƙauyawa Day akwai illa. Muna ganewa? An ɗaura aure, za a ɗaura aure, me ake buƙata? Sadaki ko? Waliyai, wakilai, shaidu, haka ne? Miji ya samu wurin da zai iya ajiye mace daidai ƙarfinsa.
Haka ne, daidai ƙarfinsa, ɗaki ɗaya ne ƙarfinsa ne. Nagarta tun farko da na kwarran nan ake nema. Yana da addini, yana da biyu mai kyau, yana da sana'a daidai gwargwado, ba a naira sana'a, in dai halal ne sana'an, Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki. Haka ne, ana so a yi wa amarya kyau, kwalliya mai kyau, ta zama daidai. In super print ne, in roba roba ne, Allah ya hore, a mata kwalliya mai kyau, shi ma ya yi kwalliya. Abokanan ƙawayenta su zo, abokanan su zo, a zo za a je a kai ta, a mata huɗuba. Yana da kyau yarinya in an daura mata aure, ta goya mata sujudin shukur, ta faɗi ta yi sujudin shukur. Muna ganewa? Idan ta yi sujudin shukur, sa'annan an yana da kyau encourage ɗinta ta yi sallah raka'a biyu, ta yi sujada, ta gode wa Allah. Ba ta yi zina ba, Allah ya bata mijin aure, ta rabu da iyayenta lafiya, ta roƙa wa kanta alkhairin gidan aurenta. A maimakon ana mun gane wannan? Mun gane wannan? Ayi in an daura aure, wanda suke wurin ayi barakallahu lakuma wa baraka alaikuma jama'a bainakuma fil khair. Ko ayi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ya allowing in za a yi aure a dan yi dundufan nan, a dan yi dundufa. Mata, in za mu yi kwalliya, misali ki sa gyalan ki da wayewa, muna gida mu yi kwalliya mu, ba kyamara ba komai, mu zauna mu ga kwalliyan mu. Ki cire gyalan ki, ki aje, cire hijabin ki, ki gwagwalagwalai nan, ga gwalagwalan ki. Eh, ko ba ka ba ne? An ga kitson ki, kitson ki yayi kyau, wallahi wacce ne ta mun gani, ba kyamara ba komai. Mu zauna mu ci abinci, a'a, a ɗan sharholiya da ba hana ba. Idan za ka yarinya, a mata huɗuba na gaske, ba shegiyar huɗuba ba. Eh, don akwai mayyar huɗuba, akwai shegiyar huɗuba, akwai bakar huɗuba, akwai jar huɗuba, suna nan. To a mata farar huɗuba. Mun gane wannan? A gaya mata magana na nagarta. Za a zo a ɗauke ta, ba tara ƙawaye marasa kai a bi su, abokan ango suna can aje a yi lalata ba. Kuma ina ba da shawara, duk lokacin da za ku aurar da 'ya'yanku, kar ki bari kin gama yi wa 'yarki tarbiya, uba ya mata tarbiya tun farkon al'amari, a zo ƙarshen al'amari a zo a ɓata miki da dinner. Dinner da za a kawo giya, a sha wiwi, a zo ana shan hannu da 'yarki, wai ta aure mai kuɗi. Wannan shine nuna godiya da ni'iman Allah. Wannan shine Allah ya ce, "Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im." Wallahi Allah zai tsaye da mu. Wannan shine godiya wa ni'ima. Muna yin pre-wedding lectures. Pre-wedding lectures ko shine mu tara mata a yi musu lecture, wanda yawanci ake kiransa waliman nan ko, ba shine walima ba. Walima ana yin ta ne bayan ango ya shiga ɗakin amarya, da abin da Allah ya hore ake yi. Muna ganewa? Walima ana yin ta ne bayan ango ya shiga ɗakin amarya. Amma abin da ya sa muke wannan, saboda wata a wurin take gyara abubuwa da dama. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "La khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man ya'mal dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran azima." Baya daga wani alkhairi zaman da za a yi na tattaunawa na ihu na wayewa, sai wanda suke umarni da yin sadaka, umarni sasanta tsakanin mutane, suke faɗan wani magana wanda zai amfana da al'umma. Allah ya ce da sannu za mu ba su wata lada mai girma. Mun gane wannan? An kawo amarya. Lokacin da aka kawo amarya, an kai ta, an mata huɗuba, an ɗauke ta, an raka ta, ana gane, ba kwa ganin sign ɗin za a ɗauki amarya, tunda yanzu ba a wannan kiɗin, ana yawo a titi misali, sai a ɗauki mota a sa wuta, ana gane, an kina gani kin ga convoy ɗin amarya ne. An kawo ta, an karɓe ta, ana raka amarya, dangin uwa, dangin uba na raka ta, a je can a je a karɓe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kawo Nana Aisha, abin da aka bata shine an bata, what do you call it, madara. Ya bata madara ko? To wasu na yin kaji. Mu abin da muke in an kawo amarya, mu yaran mu, na gaya muku al'ada da ko, amma al'ada da musulunci bata kore ba. Wannan mutunta amarya ne, kimanta amarya ne. An kawo mu sai a miyan wake, miyan waken kaza haka sungurgu, kayan ciki kawai ake cirewa sai a jefa cikin miyan. Haka ake jefa su a miyan. Mun gane wannan? A nan kuma in an kawo amarya, yawanci abin da ake baya kaji ake ba amarya ko bankararriya. In baki ci bankararriyar ba akwai matsala. An kawo bankararriya. Haka ne? Idan aka zo, mu kula, mu riƙa gaya wa 'ya'yanmu. Ana sallah raka'a biyu tsakanin ango da amarya. Muna ganewa? Zai kama goshinta, zai yi addu'a. Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Mun gane wannan? Sai ya yi addu'a. Idan ya addu'a wannan lokacin zai zauna. Iyaye mata, mu ji tsoron Allah, mu gaya wa 'ya'yanmu gaskiya. Akwai inda ake, wallahi, 'ya'yanmu da yawa ana kai su aure, ba su tashi sanin wannan illa abun ba, sai an ɗaura auren an gama tukunna sai a samu illa. Ba a saduwa da mace idan ana al'ada.
Ba a saduwa da mace ta dubura. A gaya wa yara gaskiya. Yanzu duniyar na faɗa ne, in baki koya mata ba za ta gani a social media. In baki gaya mata ba, kawarta za ta gaya mata. In baki gaya mata, za ta ji a titi. In baki gaya mata a makaranta, gaya mata na gasken ta ji daga bakin uwarta mai tsarki. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Gaya mata. Lokacin da aka zo aka kawo ta, mijin da zai aure ta ya kamata ya bincike ibadanta, amfaninsa ya fita ibada kenan. Ana son namiji ya fi mace wasu quality, ya fita wayo, ya fita zamananci, ya fita waye. Ba a son mace tafi namiji wayo. In ta fi ka wayo, gaskiya za ka share ni. Shi yasa ka nema mata daidai da kai, ka daina ɗebo abin da ya fi ƙarfin ka dan tsabaragen kwaɗayi da ba za ka iya tsayuwa a gidanka ba sai kwaɗayi. Eh, don a ɗauki mota a baka kai ka Maka, ka zo ka zama wawa, dangin ku a zage ku, a zage zuriyar ku saboda tsabaragen kwaɗayi. Ka auren matan da ka in ce mata yi za ta yi, bari za ta bari. Kana cikakken iko a kanta. Wannan shine ai namijin da ya isa namiji, shine wanda zai ce yana zara ido ana yadda namiji ne, suna fahimtar juna. Wannan shine namiji. Muna gane wannan? Now, idan an zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, bayan ya tambaye ta tsarki, alwala, wanka, waye waye, duka ya tambaye ta. Eh, ana addu'ar mu'amala: Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitan ma razaqtana. Mun gane wannan? Ana wannan addu'an. Muna ganewa? Now sai ya zo, kar ki zo ki koya wa yarki kin goya ta da hijabi, a zo za a yi aure, a zo za a yi aure, a ganta tsirara ta fita, "Wallahi mijina ne baya son." Wani mijin? Wani mijin? Mijin da zai kai ki jahannama kika aura? Mijin ai wannan sadakin da ya biya naki ne ko menene? Ko sadakin ai naki ne. Muna gane wannan? Now, idan ya zo ya ɗauki sadaki, ya zo ya baki wannan sadaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atun nisa saduqatihinna nihla, ko haka Allah ya ce a bawa mata sadakin su, kyauta ne daga rai da jin daɗi a basu. Wannan shine yake ki zama position. Mun gane wannan? Wannan shine ya je ya nemo ko an biya masa wayewa. Kina jin ke matan aure ne, gaya mata wannan halal ne, wannan haram ne, ta sani. Amma ya zo ki ganki yarki da kika mata tarbiyya tana yawo tsirara, an zo an wayi gari. Na san wani aure da aka yi, bana manta, Allah ya saka masa da alkhairi. Yaransa mata sun samu jami'a biyu ke, ya je sai gida a Kano, matan Saudi, ya ɗauki mata biyu ya kai Kano ya je su saboda yaran su riƙa dawa gida. Ya gama musu tarbiyya, ya ce shi ƴaƴansu ba su taba zuwa wani gida sun kwana wai da biki ba, sai dai su je da iyayensu mata. Ana zaune kawai sai ya yi aure. Ina Turu, ina Damaturu, bana mantawa. Ya zo ya ce min za a yi ta yau. Ya ce kar ki ji da kiwai malama, za a yi ta. An je an gyara, bayan ɗaura aure za a yi dinner, an gyara hall za a yi dinner. Ya ce da yarwa, ya ce malama ki kira shi gaya masa, idan ya kuskura aka yi dinner nan, in ya kuskura aka yi dinner, ya ce na rantse da wanda ya hura min numfashi sai na raba auren nan. Na rantse da wanda ya hura min numfashi sai ya raba auren nan. Ba ka muke yi ba? Sai ki ce to ta riga ta zama matarsa. Ina tarbiyyar da aka musu zai bata muku tarbiyyar yarinya? Ke gidanku ba a dinner, ba a yawo tsirara, kin yi sai rana ɗaya gwada miki cewa yarki da ya karɓe ta kenan zai lalata muku ya, kuma ku bar shi. Ai doka ce, yarmu ba za a mata dinner ba. In ka yadda to, in baka yadda ba sako ta, bar ta kawai. Sai a ga ku ce wai mu dai gidanmu ba a dinner, sai ga dangin mamanta, ga dangin babanta, an taru a dinner. A je a zauna, ga ku da hijabi bazar bazar kuna kallo, ana kallon ku yan ƙauye, kuna ta kallo. Tsabar ragen rashin sanin ya kamata. Mun gane wannan? So irin wayannan ya kamata a kiyaye, a gane. Mun gane wannan? Sannan kuma bayan nan akwai abu a gurguje, abin da ya kamata mu sani shine ba mu koya, akwai abubuwan da nake dorawa a bayan biki ɗan kaɗan yawanci. Mun gane wannan? Yarinya a koya mata karkaɗa gado, azkaran kwanciya, kar a manta da Allah koya mata. Mun gane wannan? Su irin ayatu shifan na ko koya mata Fatiha, ƙul huwallahu, Falaki, Nasi, ayatul kursi a ruwa, a koya mata sha da safe. Mun gane wannan? Karatun Qur'ani da ta iya, kar ta yi wasa da shi, azkaran ta kar ta yi wasa da shi. Muna ganewa? A gaya jaddada mata haƙuri da juriya, a koya mata kar ta zama almubazzara, ta zama mai tattali, ta zama ta koyi wa mijinta addu'a ko da yaushe, a shaddada ta kan wannan addu'a wa mijinta da dangin miji. Kowa da irin jarabawansa, ba san inda nata zai zo ba, a gaya mata ba komai ake reacting ba. Kuma dan Allah ina ba mu shawara, duk lokacin da 'ya'yanmu suka zo da matsala, abin da muke kenan, muke sayar da 'ya'yanmu ma social media. Mun daɗe muna sayar da 'ya'yanmu ma social media.
Dukkanmu nan muna da matsala. Bayan da zan yi zo samu Hajiya misali in ce ina da matsala, watakila in Hajiya ta saurare ni ta bani shawara, zan ji na samu nutsuwa, zan iya koma in yi haƙuri. Amma duk lokacin da 'ya'yanmu suka ɗauko matsala, ke da Allah kowa ma haƙuri yake, ni kar ki sake zuwa mun, sai ka ce dama kin sai da ita ne, an sai da ita ne. Saurare ta, rungume ta, zaunar da ita, ba ta shawarwari. In kina da wani abu ba ta. Ba kwa gani iyayenmu da abin da suke yi? Daga gida sai a kawo miki daddawa, a kawo miki dankali, a kawo miki shinkafa, a lallabe ki. Wani rana ma kin je babanki ya ɗauki kuɗi ya baki. Haka ake yi ko? Wallahi a lallabe ka, a lallabe ka, a ce ki je ki zauna, sai a koya kina girma, kina girma, kina girma har ya kai wani level. Mun gane? Sai a zo idan mata ta yi ciki, muna ganewa, a gaya ma in mata ta yi ciki, a koya wa yara kuma abin da na manta, ango da amarya su riga wanka da wuri, ko a yi wanka bayan mu'amala, a samu a yi wanka. Akwai abin da na manta still, abin da yana da yawa ne, time din nake dubawa. Amma aurata ya kamata mu san wani abu. In zaki kai yarinyan ki aure, a bata flax, a gaya mata, in ba ki faɗa ba, yar wanki ta faɗa. Muna gane? Kuma in bidiyon ya tafi kuma aka gani, shikenan. A bata flax. Ba wai in aka kama hannun yarinya sai a batta, sai a tunda yanzu ba abin yara irin na da, haka ne ko? Amma a yi mata huɗu ba. In an je an kai ta gidan aure, bayan biki and everything, an ɗauki yarinya an je an kai gidan aure, muna gane wannan, an kai gidan aure, dan Allah kar a je a bi yarinya kuma a sake ta sakaka. Flax ɗinta a bata, sai ta dinga tsarki bayan awa ɗaya. Ta je ta dinga dumama jikinta bayan awa ɗaya, tana dumamawa. Ta nemi towel, a sama mata man zaitun, man kwakwa da zuma. Dan Allah, man zaitun, man ɗanyen kwakwa da zuma, sai a haɗa shi wuri ɗaya, a samu auduga. In ta je ta yi fitsari, sai ta sa shi a ciki, ta goge gaban da shi inda ya bruises ɗin, ta goge takalmin ta, kafanta ta riƙa sa socks, saboda kamar an mata kaciya ne, musamman in an samu original da leda, aka ɓaro ta daga leda da kyau. Eh, ba irin na asibiti da ana ɗinkin ƙarya ba, musamman an samu na gaske wanda aka ɓaro ta daga leda na gaske. Mun gane wannan? Mun gane? Sai a je a mata irin wannan, sai a samu su citta, kanumfari, citta mai koko, masoro, waye waye, ko ba komi, a nemo lemon grass, a riƙa mata shayi tana sha. Kar ta sha ruwan zafi fa akalla ba ƙasar ba sati 2 da Allah. Mun gane wannan? To wanka kuma, in ba su samu sun yi wanka da dare, su yi alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana an ba wani mala'ika da yake tsaron wanda suke kwana da janaba, sai sun yi alwala ake wakilta wani mala'ika guda ɗaya ya zo sai ya zauna yana tsaron su. Mun gane wannan? Abubuwa game da aure yana da yawa, amma dai na ga kamar yadda na ɗauko daidai wannan, ko samu an samu koya ne ko yaya ba samu ba? Kun yadda an samu? A tsakani da Allah, kun yadda an samu? An gyara na gyarawa, an ɗauka na ɗauka. Allah Ubangiji ya samu dace. Bari mu ansa tambayoyi, sai kuma sai akalla ba ƙasar ba mun samu awa 1 da rabi. Haka ne ko? Mun kusa awa 1 da rabi. Haka ne ko? Wallahi mutuncinki ne, ki tsaya ki tara mutuncinki. Wallahi tawassuli zaki, tawassuli da.